Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfanin sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Orafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren
To ni ba babanka ba ne, na gode yaro, Allah ya raba ni da haihuwa. Ni da bana son haihuwa, ka ce min ni babanka ne, ba babanka ba ne ni. Wa yake son haihuwa yanzu? Expensive. Ka zo a yi ta magana pampers, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Ga yaran yanzu ka aike su su ki zuwa, gaddama yaran. Wallahi ka haifi ɗaya je ta ɗauko ma yawwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Ai ca ne gara in zo mu yi ta ta ƙare. Kin san ni ba gajiyawa zan yi ba. Bayan na tafi na yi nazari, kuma nazarin ya yi min amfani, kuma na amfana da nazarin da na yi. Kin san shi hankali shine gani. Kin san ita, kin san shi fatan baki da ita ake gane mutum wace magana ya faɗa mai daɗi ko marar daɗi. Shi kuma idanu da Allah ya baka da shi ne kake gane waye mai son ka kuma waye maƙiyanka, kuma sannan me aka gaya maka mai kyau, me aka gaya maka mara kyau. Da ido da ake ganin wannan. To Malama Safiya, ni har yanzu a shawarata gani nake yi, in dai magana ce ta karatu, idan na aure ki kin zo gidana, zan bar ki ki ci gaba da karatu. Why not? Mutum dubu nawa ne suke zaune da mata kuma suke barin matansu suna aiki? Wani kuma ya bar matarsa ta tafi, wani ma sai ya bar matarsa ta tafi kasuwa. Ya danganta da kishinta da kake, ya danganta da kishin matarka. Wani zaki ga shi matarsa ba ruwansa, zai bata ta tafi aikin asibiti ma ta je ta kwana a asibiti ta harkokinta. Wani kaga zai bar matarsa ta tafi makaranta ta je ta yi harkokinta. Wani kuma zai bar matarsa ta tafi wani gari ma ta cuɗanya da maza, su tafi su je su harkokinsu. Wani ma yadda matarsa ta tafi ta riƙa safara, wanda an ce addini ya ce mana mata ba a yadda matarka mace ta tafi ba da muharraminta ba ta wuce kwana 3 a tafiya, yini 2 ma. Amma wani ba ruwansa, sai matarsa ta tafi ta sati 3 ma. Ya danganta da irin kishinka, ya danganta da irin san da kake wa addini. To ni yanzu ka in cika ki da surutu, zan bakki, na haƙura. Kin ga dai ina son addini kuma ina kishinki, amma na haƙura, zan bakki ki je ki karatun, ki cuɗanya da maza, ku yi duk abin da za ku yi, na haƙura.
Ba wannan ne matsalar ba.
To.
Gaskiyar magana, wannan halin naka ne ba na so.
Wani hali nake da shi? Ta aka yi miki ina shan giya? Ko ta aka yi miki ina caca?
Duk ba wannan ba.
Ta aka yi miki manemin mata ne ni? Dan san a ji daɗi?
Ba shi ba ne, wannan aure sakin da kake yi.
Ka auri mace lami lafiya, ka zo yanda ka zo min kamar mutumin kirki. Daga kun yi auren kwana nawa sai ka sake ta, ka walakanta ta, ka mayar ta gidansu.
To.
Ni yanzu abin da nake so da kai, dan Allah ka ƙara zuwa. Dan yanda kake zuwa muke tsayawa ma cin mutunci ne a gare ni.
Saboda
kowa zai na ganin cewa kana zuwa wajena, na rasa manemi ne da sai kai.
A ni irin wannan abubuwan yana ban mamaki. Ina ma laifin iya maganganun da kika ga in bari in juri au tsayuwa ma ni da ni a ganni ma ni da ke wani laifi ne, kamar wanda yake aikata wani alfasha, ko kuma ina yin aikin asha, aikin asha nake har za ki ce wai an zo an ganki da ni, ni ba zan duban an zo an ganni da ke ma in ji kunya ba.
Ai ba ni Ba ni na kawo ka ba, da kafafuwanka ka zo nan wajen.
Sai ni Menene a ciki har za ki rinka yi min wani kafulle wai a zo a ganni da ke ni ko ni a zo a ganni da ke dai?
Duk wannan abin da kake yi borin kunya kake. In za ka gyara halinka, ka gyara halinka. Ka aura ka saka, wannan ba halin mutanen kirki ba ne.
Ha to abun kunya
Kuma za a yi wa 'ya'yanka, ka tuna kana da ƙanne, kana da yayu. Yau.
Za a yi wa 'ya'yana me? Ni da ban taɓa haihuwa ba. Ai ni da kika ganni nan ma shi yasa ba na son haihuwa, don ka abin da na yi ai min. Shi yasa kika ga gaba ɗaya na fi son mace juya, ko kuma da na auro mace in na ga za ta haihu kawai sai in maza maza in sake ta. Ba na son haihuwa.
Ji abin da kake faɗa, ko kunya babu.
To ai ina da ita ne? Ke an gaya miki ina da ita ne? Ke kika ga kunya ai. Ke kunya ce da ke, ko abin kunya ba ai ba a nan. Baba ko aka kama ta a gidan biki ta saci sarkar dam.
Wannan sharri kake, Sharri kake mata.
A koki. Gidan masu kuɗi.
Sharri kake mata. Kuma duk abin da zamu ka ƙarasa kowa babata.
Na faɗa mata a tattajiyo ni mana, me za a yi min?
Ni dai na faɗa
Wannan baban ku na san aikin a singa, yana tireda a singa, jarin ma ba yi da shi.
To na ji, na gode. A hakan dai ban walakanta ba ko?
Na gode Allah, babanmu baya sai da taba.
Hakan dai ya dai fi zaman banza.
Babanmu baya sai da taba a singa. Ta inda na gode wa Allah.
Ya fi zaman banza, ya fi sata.
Eh.
Ni dai fata na Allah ya haɗa ka da rabanka.
Sai ki je ki gaya babanku a singa, yana singa, yana yin tebur ba jarin. Ki gaya musu tsoro nake ji, ai rayuwa kenan. Tunda har za a zo aure ku ki ba da yayayenku, to shikenan lokaci kuma zai yi da za a zo akan 500 ko 2000 ko shawarma a ɗauki yarka a je a kai ta kangon fiɗa, kangon Alhaji Jafar baban su Malam Ra.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nan ne gidan Malam Shitu ko Alhaji?
Ƙwarai ko, ai ni ne ma da kanshi.
Kai ne kaman wakilin Shazali ko?
Alhaji Saja, ƙwarai kuwa, Shazali ai ni ne, ƙwarai kuwa. Ai yadda muke da shi ma da mahaifinsa da ni. Uwa ɗaya ba ɗaya muke ai.
Allah sarki.
Eh, ƙwarai kuwa.
An tsufa, an girma, amma ba a san an girma ba. Na farko kai makaryaci ne, kuma azzalimi ne, kuma baka da mutunci, inda mutunci ma yake kai baka raɓi gurin ba. Ni kake kallo kake faɗa min wannan kalaman da kake faɗa min na maganar dangantakar ku da abin nan Shazali.
Ba binciken aure ka zo ba wannan?
Shi tuko daman kai ne ubansa na baki ko? To ai na ji kai ma ka faɗa da kunnanka da bakinka, kuma na ji da kunnena. To ka san yadda muke da shi kuwa, shi Shazalin? Ka san yadda muke da shi nace?
A'a, ni ban sani ba.
To ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma da a tare da ni yake, wannan halin da ka saka shi shine ya raba mu da shi. Dan ba zai yiwu duk garin nan a zaga a layi guda za ka samu gida ɗaya, biyu, uku, duk ya auri 'ya'yan gida, duk ya mai da su zawara. Kuma ta sanadinka, saboda ɗan kwaɗayin abin da za a baka Shitu.
Ai tsaya ka ji Alhaji. Ni fa ba dan Allah ya sa ba ma sunnan ma'aiki ya ce in riƙa haɗa. Kuma mu ba za mu hana sunnan ma'aiki ba. Ba dan haka ba ai dama ba ruwa na da shi.
Kar ka yi wa ma'aiki ƙarya. Haka ma'aiki ya ce a yi? Babu tsari?
Aure ba sunnan ma'aiki ba ne?
Sunnan ma'aiki ne.
To!
Guda nawa ka kawo masa ya aura?
Dakata Alhaji.
Ina jin ka a tsaye ma.
Ni fa abin da ya zo ya ce min danginsa tun daga kan na uwa na uba kowa ya guje shi. Kuma Allah ya rufa masa asiri, mutum ne mai neman na kanshi. Ni fa shi ne da ya zo ya ce in rufa masa asiri in taimake shi, dukka danginsa daga na wajen uwa da na wajen uba an guje shi, shi kenan saboda Allah ya rufa masa asiri. Na ce ka samu uba.
To na ji.
Yanzu akalla a kai kanka mata nawa ka kawo masa ya aure?
Ai ba lissafa nake ba ne.
Ba za ka lissafa ba.
Ba sa lissafa.
To yanzu dan Allah idan aka ce akwai 'yar yakka ko 'yar ƙanwarka ko 'yar 'yar uwarka ko 'yar wanka ko 'yarka kai ta kanka, ka kawo masa a cikin duk waɗannan da na zana ma, ka kawo masa ɗaya daga ciki?
Bai nema ba.
Kaddara in ya nema, za ka kawo masa? Ansar ka a'a ne.
To
ba i ba ne. To abin da nake so da kai daga yau sai yau, in na kuma jinka a cikin harkar wannan mutumin, na kuma jinka a cikin harkar Shazali, Allah sai ranka ya ɓaci, dole sai dai hukuma ta raba mu da.
Me ya kana hukuma, Alhaji? Ai wannan tsakanin ni ne da kai, kuma a yi haƙuri in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in ya zo ma zan ce masa ga da muka yi da kai, kare kuma zuwa wajena. Dan Allah da Annabi ya taimaka min, kada in je in shiga kuma inda ban yi tsammani ba. Shikenan.
Shikenan, na barka lafiya.
Sauka lafiya. Babu dangin iya babu na ba yanzu haka. Kawai kyashi da hassada, dan abin da yake dan bani ake jin haushi, ake jin kyashi. In ma kai ka haife shi, je ka mana, me a ciki? Sai ku je ku yi ta yi. In ma kai ka haife a sauka Alhaji, sauka lafiya.
Abin da ya kawo ni a karo na biyu ko na uku ko na barkatai, na zo in daɗa gaya maka gaskiya kuma in daɗa ja maka kunne, ka bi duniya a hankali. Wanda bai zo duniyan nan ba ma tana nan tana jiransa, wanda ya zo kuma ta gama da shi. Wanda kake takama da shi ka canja mu, ka ce shi ne uwa, shi ne uba, shi ne komai a gurinka, yake maka sojan haya, yake tafiya ya nemo maka matan da zaka ara kai auri saki, kamar da su zawarawa. To na je ne muku iyaka kuma na ja muku ne, wallahi idan bai daina ba, tsakanina da shi hukuma ce za ta raba.
To shikenan, hukumar ta raba mana.
Eh.
In hukumar ta raba sai me? Tunda abin naku ya riga ya zama haka. Wallahi ina ganin wanda zai raba ni da kai sai dai Barkata Family, shi zai raba ni da kai. Tunda baya goyon bayan ƙarya, duk inda gaskiya take tare za mu je gaban sani da kai. Allah in ba kai wasa ba sai mun je gaban Barkata Family da kai. Duk abin da zai faru ya je ya faru. Allah na ga take-taken ka. Tunda abin ni na kasa ganewa. Ne maka tauna, ne maka haɗiya, ka rabu da hurɗa ta kaki. Wai dole ne yan uwantakan ne?
Dole ne, dole ne, dole ne, na gaya maka Kuma baka isa ba.
sai na yan dole ne. Sai ka yi. Kai ma baka isa ba.
Kuma abin da nake so shi za ka yi.
Kuma ma baka isa ba.
Dole ka daina.
To ba sai an gani ba. A kashe ni mana.
Za ka gani.
Dan Allah a kashe ni.
Ba za a kashe ka ba. Kana nan da ranka.
To.
Kuma kana nan za ka gani, kuma dole ka Duniya ma sai ta biyar da.
Ba abin da zan gani. To tabi da ni man. Tabi da ni.
Kawai.
Mukiyin Allah irin ka.
Sha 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 kawai.
Mukiyin Allah irin ka.
Ni din? Eh. Ni kake faɗa?
Na gaya mama.
Kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Kai.
Kai yana yan awaki. Kana da arziki, arzikinka arzikin banza, baka taimakon dan uwanka sai dai matarka, sai yan uwan matarka. Nan ka je ka gina baban matarka gida.
Kai butuli ne.
Wallahi ba ku rabu da hajiya lafiya ba.
Kai butuli ne.
Ai na san komai.
Kai ba
Iya wannan abun ya ishe ka rayuwa.
Kai butuli ne.
Eh, ni butuli ne.
Ka manta nawa ka nitsar min da su?
Fitila ce ni a ci balbal.
Ka manta nawa ka
Fitila ce ni a ci balbal.
Idan da na wani ne, da yanzu ba kana can a san Da yanzu ba kana can a An yi masa.
Karewa butulci. Nan kanin matarka me ba kai mafa?
Kai ma ka zama mutumin kirki sai ai maka.
Fuloti ka taɓa ban, amma haka ka je ka gina baban matarka gida saboda daɗin zama na mata. Me take maka? Me take maka? Allahu alamu. Allah shi ya san karatun bebe.
Gida nawa na baka ka hallaka? Gida nawa na baka ka zauna ka mayar da su kufai?
Ka kai Ka kai baban matarka maka.
Gida nawa? Eh?
Kanin hajiya ka kai shi maka.
Banza zancen.
Kanin hajiya har yanzu yana nan tsire yake yi. In ka je Dawanau, yana nan a bakin Dawanau yana tsire. Kanin hajiyar mu ka ki kai maka komai, amma ka je baban matarka ka kai shi maka saboda daɗin zama.
Ka san me za ka yi? Ka san me za ka yi ko baka Kaga ka hau bishiyar da tafi kowace tsayi ka faɗa, mara kunya, mara mutunci, sha sha sha.
Saboda daɗin zama. Na ji abin da yayana ya ma.
Wani da ya zo ya ci min mutunci har da cewa ma zai kai ni gaba hukuma, na ce me ya ka haka?
Kamar ya zai kai ka gun hukuma?
Wai zai kai ni, yan sanda zai ɗauko min ya kai ni.
Kai baka da gata kenan, ko daga sama ka faɗo? Rashin mutunci ne, sai da na gaya ma na ce ƴan uwana ba sa sona.
Dan na masa wannan bayanin, ya ce to wai shi abin nan ɗinka ne. Sai na ce to shikenan. Sai da yi min ma wani kandagarki, kai ne wane? Na ce ni ne. Kai kake yin hanya aure wajen Alhaji Shazali? Na ce ni ne.
A garin nan har kawalai akwai, ko baka sani ban gaya ma.
Ni na san haka.
Eh?
Akwai.
Dalilin aure fa kake.
Ni dalilin aure.
Wai yau dan iska shine mutum a ƙasar nan?
Ai ni na yi mamaki.
Wai dan iska shine wai yake da daraja a ƙasar nan, haka za mu zama? Ana kallon gaskiya an take ta. To tunda abin ya zama haka, maganar aure ma ko ana nema a daƙile ni, to zan koma yin lalata.
A'a, a'a, haba Alhaji Shazali.
Haka ne mana.
A'a, a'a, dan Allah kai haƙuri.
To haka ne mana.
A'a, yi haƙuri. Kwara mu bi talalama dai a yi sunan ma'aikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
Wallahi tallahi duk wasu abubuwa da ka sani, mutum yana duba addininsa kuma yana kallon shi musulmi ne.
Yawwa. Yawwa.
Shi yasa wasu abubuwan muke ragewa wallahi.
Wallahi haka ne.
Amma wallahi in ba dan haka ba, Allah da sai a same ni a sabon gari.
A'a, a yi haƙuri.
Ina dandi.
A'a, yi haƙuri.
Allah kuwa.
Yi haƙuri.
Yo menene?
Ba komai. Wannan ɗin dai tunda Allah ya sa ma ka dawo ka ce ba ruwanka da shi, dama haka haka ne. To za mu ci gaba da neman maka.
Banda rashin mutunci.
Ai, shikenan.
Wallahi da ai na so a ce ka galla marmari.
A'a. Ai na yi wannan
Mutumin yau zaka ba a hankali. Daɗi ya ne wa mutane yanzu ne.
A yanzu dai ai ta kwan kusa gurguwa ta yaji, ba inda za ta. Saboda haka yanzu abin da ya kamata, idan ka nemo in ya zo yi magana kawai in gamsas.
Ka ta kyashi, me za a yi?
Ba abin da za a yi.
Ba ƙasar nan ba ce?
Musamman Musamman ya
Nawa aka yi? Ba abin da za a yi. A nan garin aka samu wani ya tafi masallaci, mutane suna sallah da asuba, ya sa musu fetur galan ɗaya na 6,000.
Gaskiya ne.
Lokacin mai lita galan 6,000.
Kai.
Ya je ya babbake su, sai tashin zance.
Eh.
A nan garin aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ko an yi wani abu?
Ba abin da aka yi. Allah ya halaku.
To.
Ruwa ta sha.
To ba a nan garin ba ne wani ya je ya aka haɗa baki da shi aka cire wata mahaifa? Ba a nan garin aka yi ba?
A nan aka yi.
Sai tashin me?
Shikenan, sai tashin zance.
Eh.
Mijinta ya yi kuka, ya yi kuka, aka ce ko na jini zai.
To duk a nan garin ake wannan abubuwa.
Ko na jini. Ƙwarai kuwa.
Eh.
Babu.
Ba a nan garin wani ya je ya tsoma babarsa a rijiya ba? Kwanan nan wasu bayan Allah a wani state sun tafi suna maulidi, wallahi aka zuba musu kankana fur aka baje su suka mutu. An yi magana?
Babu.
Aka samu wasu makiya Allah wai suke cewa wai ba su mutu shahidai ba, wai da mutuwar su gara mutuwar waye? Gara mutuwar babu su dai. Da a nan garin ake wannan.
Gaskiya ne.
Bayan Allah sun tafi maulidi a Kaduna, aka watsa musu kankana brrr aka burje su. Ko ba nan aka yi ba?
Haka aka yi.
Nan kusa da mu nan garin.
Kuma ba abin da aka Ca ake za a bi kadi, amma ina.
Me aka yi? An bi kadin?
Ina.
To al'umman mu ne ba mu da haɗin kai.
Babu.
Ba ma son junan mu.
Babu.
Wallahi in yan can yankin ne nan haka, ka sa akwai arewa, akwai kudu, to a ce yan hakan kudu ko? Wallahi za a yi musu haka.
Wane mutum?
Eh?
Adiya za ka biya.
Kwaya ɗaya za ka taɓa musu za su fito ai ta bugawa.
Kamar Kamar ka kashe ɗan Amerika.
har sai gwamnati ta canja. Ta nake kwanan nan suka ce ba su yarda da Indi Salisu ba. Ba haka suka ce ba?
Gaskiya.
Indi Salisu. Suka ce ba su yarda da Indi Salisu ba.
Gaskiya ne.
Suka ce ba su yarda ba, ba a ruguje ta ba.
An ruguje.
Kai in kai magana shikenan. Saboda an san duk abin da za mu yi wasa muke, ƙarya muke.
Gaskiya ne.
Shi yasa zaka ji ana sun fi mu ci gaba. Ba ci gaba ba ne, sun fi mu haɗin kai, sun fi mu tsari.
Gaskiya.
Amma al'ummar mu sai zance. Alhaji ina gajiya, ya gida, ya sazulai, ai ta zance.
Wallahi. Wallahi.
Na zan koma.
To, Allah ya saka da alheri.
zan cika ka da zance. Uwa ɗan takarar da ya waɗi.
To madalla.
Allah ya isa ƴan uwanmu. Ƴan wannan state ɗin da suka je ana maulidi, ƴan uwanmu. Aka zuba musu kankana suka mutu. Allah ya isa. Aka zuba musu gaya.
Hankali da wannan kwatar. Ai tun da dai ya ce haka, to da ya zo zai mun wata magana kawai in gabzas, ba wani abu da za yi. In ya so mu tattara mu tafi daga shi sajan da Shajalin da ni da shi mu tafi aga mai gaskiya. Suna ma'aiki ku hana mutsiyata kwarin saboda ganin kyashi.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici.
Suwaiba, abin da ya sa na zo gidanku, saboda ita rayuwar nan da kike gani, al'ummanmu mun zama wani iri. In ba sharri muka yi ga junanmu ba, ko muka jawa kanmu alkaba'i, ba ma jin daɗi.
Yanzu wani kawai zama zai a rayuwarsa ta duniya ya ta kirkiro abin da babu shi. Duk inda yake abu aka ce lamarin aure ne sai ya lalata, Suwaiba. To don haka Suwaiba, a rayuwa da kike gani na ko yadda nake ƙaunar ki, ba abin da ba zan miki ba. Idan ba sai na sai miki mota kin hau a cikin garin nan ba, shege nake Suwaiba. Kwarai kuwa. Yo menene a ciki Suwaiba? Ai ni in dai kin amince zaki aure ni, to in Allah ya yarda ba abin da ba zan miki ba Suwaiba.
Gaskiya na amince.
To.
Na amince. Kawai abin da za a yi, ka turo manyan ku a zo a yi maganar auren.
Baki da matsala, baki da matsala Suwaiba. Kuma sannan Suwaiba, shawarman nan da kike gani, ki daina cin abincin gidanku kullum, duk abin da kike
Ina son shawarma.
To duk abin da kike so kawai.
Ina wannan abin da ake yin shi tukur-tukur ake samusa.
Kar ki damu, zan sa delivery, akwai delivery, zan sa mai kawo abu sako, tunda akwai lambar wayarsa delivery.
Ok, wancan da na gan shi mai mashin iya kawo gidan nan.
Eh, to shine delivery. Duk abin da kake so kawai zaka kira lambar wayar su, delivery su kawo maka. To kar ki damu, insha Allah ko me kike so. Suwaiba, wallahi kamata ta ma yanzu a ce bai kamata a ce kina nan gidan ba. Allah, kamata ta a ce kina Abuja a Sokwaro. Allah, yanzu an yi ruwa, ruwa baya shiga cikin. To
Ni wallahi abin har ya ishe.
Kar ki damu, aikin kusa ma fita daga cikin irin kangi na a ce babu komai zan miki.
Gaskiya da na ji
Eh, baki da matsala.
Haka sa ina na so ka yanzu har na ji ina son ka.
Ni ma sai na ji ina son ki Suwaiba, wallahi sosai, so ma sosai wallahi. To kar ki damu.
Yaushe za ka turo manyan naku?
Ki faɗa a gidanku zan turo, kar ki damu. Eh, kuma ni kin san aka tashi aure na.
Shi malam yana son magana magana ɗaya.
Mu ma gidanmu magana ɗaya muke.
Idan na gaya masa cewa za ka turo manya, zai tambaye ni yaushe.
Kar ki damu, kawai ki gaya musu za a turo.
To shikenan.
Eh, kuma ki gaya musu cewa idan aka tashi maganar biki komai ni nake yi, mu al'adar gidanmu ce. Daidai har kujera irin ta zama ai alwala kar ku zo da ita.
Tukunya na girki?
Bokiti kar ku zo da komai, kawai a kawo ki gaya tsura. Eh, kar ki damu.
Kamar ma ka san ba mu da shi.
A ba, to waye yake da shi? Allah ne mai shi, Allah ne mai bayarwa. Kowa ba shi da shi, Allah ne mai shi. Duk duniya kowa tsirara ya faɗo, arziki nufin Allah ne. Shi yasa wallahi ni a rayuwa ko wani arzikin mutum baya ɗaga min hankali, saboda na san cewa a nan ka samu a nan zaka bashi. Shi yasa abina baya rufe min ido. Suwaiba, idan ba sai na sai miki mota kin hau ba, shege nake ki.
Mota?
Kware kuwa.
Mota fa?
Kware kuwa.
Gaskiya ne.
Kar ki damu.
Suwaiba a mota.
Kar ki damu, a shirye nake ai. Ai ni abin duniya ban ɗauke shi komai ba. Kun ga wannan ki ba babanku.
Wannan?
Eh, na babanku ne. Wannan ki ba maƙotanku.
Du?
Kwarai kuwa.
Ka ce na yi alhaji.
Wannan ki raba yaran gidanku.
Duka wa'annan ma yaran?
Kwarai kuwa.
To ai gidanmu babu yara.
Wannan babanku ya zo ki bashi. Eh, ki ba babanku.
Ba malam wannan?
Eh, ki ba malam.
Eh, yau gidanmu za a yi jarmiya.
Wannan ki ba almajiran gidanku. Wannan ga naki. Wannan ki ajiye a ƙofar gida, mai rabo ka ɗauka, ga su nan. Sai na gode. Eh, ba komai.
To ai iska zai tafi.
Eh, to ba komai.
Na tsaya in jira mai rabon.
To ba laifi. Sai mun yi magana. Na gode, ki gaida. Ina son ki nima.
Ina son ka.
To sai mun yi magana.
Za ka siya min mota.
Insha Allah.
Wallahi ina son ka.
Insha Allah.
Turo fa.
To ba laifi, ki gaida mutan gidan.
To za su.
Auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu, ai na ji na farko ma.
Allah sarki.
Alaikum.
A'a. Iko Allah. Assalamu alaikum.
Gida lafiya? An zo lafiya?
Lafiya lau, lafiya lau. Allah shi gafarta.
Madalla sande.
Madalla.
Madalla sande.
Madalla.
Yawwa sande.
Kamar ina ga kaman baka waye da ni ba.
Eh, ga fuska na gani, amma in ce wani ba zan iya ba tunda ban san waye din ba.
Alhaji Shitu.
Alhaji Shitu ko?
Eh.
Allah sarki, sana Alhaji Shitu.
Kuma ni ne wakilin Alhaji Shazali.
Au.
Shaza.
To.
Ai ni ne wakilinsa ai.
To kai ne wakilin sa?
Alhaji Sajewa.
Eh, Allah sarki, to madalla.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ai ɗa ne a gare ni.
To.
Shi Alhaji Shaza ba?
Eh.
Ai ɗa ne a gare ni sosai.
Allah
Na jini wai kurba kar ka ɗauka can ne.
Eh, to haka.
Ai na jini.
To alhamdulillah. To ne kuma yare da yake so din aita wace.
Allah sarki.
Nan na haife ta.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ita kuma uwata ta.
Eh.
Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya wa da rasuwa.
Allahu akbar.
Kware, kware kuwa.
Allahu akbar.
Eh.
To kaga kuma shi Wallahi bayan Allah nan, in dai aka ce mace mareniya ce zai aura ko, to tabbas kayan ɗaki ba ruwan kashi.
Ta taɓa yin auren.
Ikon Allah.
Eh, auren ya mutu.
To.
To kuma take yanzu a gida, to shi Alhaji Shaga din da ya ganta yace ina so.
Eh.
To shikenan, nace ina da abin da nake so kenan, kuma ya zo a daidai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yaro na son yarinya.
Ƙwarai kuwa.
Ba waliyai. Shirme kenan.
Shirme ne.
To yanzu na tabbatar na ajiye ƙwarya a gurbi.
Alhamdulillah, ai ni ne wali, ai ɗana ne.
Alhamdulillah.
Ɗana ne.
To abin da nake so da kai.
To.
Kada fitina ta shigo.
Ba zance.
Auren budurwa shi ake ɗaukar jinkiri.
Gaskiya ne.
Amma auren bazawara yana so tana so, to mu iyaye mu sa musu idanu.
Eh.
Saboda haka in an zama cikin shiri to ka abin i nisa.
Nan da kwana 4 ko 5 ko 3.
Eh to ko nan da kwana 3 ne.
To alhamdulillah.
Yayi daidai.
Alhamdulillah.
A lokacin duk yan uwa an gaggaya musu.
Da kyau.
Shi ma cikin an gaggaya yan uwa.
Eh.
Da neman shawarwari gurin mutane duk na gama yi.
Eh, gaskiya Alhamdulillah.
Na yarda da wannan ne. Eh, na yarda da wannan.
To madalla.
Na yarda da To madalla.
Madalla, sai an gamu. In Allah Sai an gamu insha Allah nan da kwana 3.
Godiya nake. Godiya nake. To shikenan.
Za mu zo gaba ɗaya da sadaki da komai, duki aure da abin nan.
Shikenan an gama.
Alhamdulillah.
To madalla, na gode fa.
Na fa gode.
Madalla, sauka lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Sauka lafiya, sauka Allah ba da sa'a.
Allah ya saka da alheri. Madalla.
Haka alhamdulillah. Ni ta tafi din dai shikenan. Da take yata ta halaliya ta. Amma tun ta zama baliga yanzu wani ne ya aura ta zama haramiya ta. Ta tafi can, Allah ya zaunar da su lafiya. Yau yawa kan nan kan kwana za ka samu abin hawa, akwai motoci.
To.
To madalla, sauka lafiya.
Madalla.
Madalla. Kai mutanen kirki ne wayannan daga sa'a. Ai malam ka hada zuri'a da mutanen kirki shine aure. Dukkan wani bincike haramun ne in ji Allah, amma bincike akan aure halal ne. Ashe ina da babban tushe yaron. Eh. An zo magana auren Suwaiba ne. Sun zo da kyakkyawan magana kuma suka ce sun shirya. Na ce ni ma na shirya. To yanzu dai a taƙaice dai kan ja muke zance tsayi, an bura daga kwana 3 zuwa 4 zuwa 5 a ɗaura auren Suwaiba da Alai Shaga.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Shi ne abin godiya.
Allah na gode maka da wannan albishir da mai gidana ya shigo da shi.
Wannan Alhamdulillah.
Na ji daɗin wannan al'amari.
Ni ma haka.
Saboda a kullum a cikin gidan nan.
Na'am.
Idan na ɗaga kai na kalli baiwar Allah nan.
Eh.
Na ga wace ce uwar, wace ce ƴan, duk sai in ji hankali na gaba ɗaya ya tashi mai gida.
Wallahi ni ma hankali na da nan tashi. Kin san zafi ake. Ke kina daga nan ƙofar ɗaki tana daga nan kuma kowa ya lulluɓa. Hirsa wace ke ce ko ita ce? Ni dai na shiga da bashi sai ne kike ina ta wannan gyaran murya sai Allah sake ka farka. Ba na haka ba.
Mai gida. A duk irin tashin hankalin da nake kallon yarinyar nan a cikin gidan nan, al'umman Annabi zagi na suke yi.
Allahu akbar.
Kasancewan ta fito daga gidan mijinta ana tunanin cewa da sa hannuna a fitowan gidan mijinta.
Allahu
Sannan zawarcin nan ma da ta kasa yin auren nan, ana ganin cewa da wata kitimurmura da na haɗa saboda in batta a cikin gidan nan.
Ana ganin kaman ba ke kika haife ta ba.
Allah sarki.
To dan Allah kake haka. Ni a kin ga aljanna kina diga digi na baki bata min ba. A baki bata min ba kake min kuka.
Allah na gode maka da Allah zai nuna min ranar da baiwar Allah nan za ta shiga ɗakin mijinta.
Eh, ya haƙuri, ya haƙuri, wanda kaga an tsangwame shi shine ne nasara. Ni ai ni nake auren ki tunda kika zo ki taɓa saba min ba. Leƙe fa hana ki, na hana ki ne kin taɓa leƙa ƙofar gida? Kin bi doka. Ni da ke zamu gama aljanna in Allah ya yarda. Na hana ki ci ko na hana ki sha?
Ko ɗaya.
To ni kuma duk abin da nace ki kina yi. Suwaiba Allah ya kawo lokacin aurenta. Mun gama magana komai da komai.
Dole in yi kukan farin ciki.
Nan da Na farin ciki ne na sani ai.
Allah na gode maka.
Amin, madalla.
Allah ya sa wannan aure da Suwaiba za ta yi.
Amin.
Daga wannan gida kuma sai lahira.
Allah
Allah Ubangiji ya sa gidanta ne. Allah ya sa hanyar arzikinta kenan.
Amin.
Allah ya kawo musu zuri'a mai albarka.
Amin. Allah sanya gado a tsakaninsu. Yawa kin yi alwala. A je a gaida Ubangiji.
To shi
Ni ko dan ibada ki haba haba. Wai ta mallake ni na kasa mata kishi nace ba zan ba. Na aure mace mai addini wanzu ma da asuba ke yake tashi na. Ina baccin kaddara baccin asara. Sai dan ji an taba ni in je in sallah.
Zaman da ɗaci.
Ha. Ba zan kishi ba ki ta zama. Ba dai muna nan tare ba.
Auren takaici, auren takaici.
Salamu alaikum. Ko gidan ba kowa ne?
A'a ga mutane.
Ga ki a
Sanna zuwa baba, sanna zuwa.
Ina gajiya.
A'a, baba mu shiga daga ciki mana.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Sannan wani jita-jita da ke ji haka za ta shigo nan gidan.
To.
Kun kwa san halin Shazali? Kun san halinsa?
A'a.
To auri shakini, auri sakini, auri sakini na maimaita miki. Matansa guda 44. Kowace isaki, kowace isaki.
Kun san da wannan za ku ɗauki ƴarku ku bashi? Eh? Ba za a bashi ba. Ba za a bashi ba. In ke baki hana ba, ni na hana. Idan malam ya zo, ko kuma idan ina nan ma ya zo kafin mu gama magana, duk abin da kika sani ya kawo muku, ku mayar masa da kayansa. In ba kun zama lashe mulu ba kuka lashe. Na gaya miki gaskiya, wannan aure ba zai yiwu ba.
Haba baba. Haba baba. Bawan Allah nan ya riga ya kawo komai na aure.
Kai rufen baki, munafuka, ya kawo komai ci kuka yi?
Baba.
Na'am.
Ni da bakina ba zan iya gaya ma mai gidana wannan maganan ba.
To.
Tsakani da Allah, saboda kin gani dama a baya zagi na ake yi. Ana ta cece ku ce akan na ijiye ta, na yi kutumboto, na hana ta yin aure, kuma yanzu kuma in zo in sake kawo wannan magana, ni dai wallahi bakina kin gan shi kanin kafana.
To ni zan faɗa. Ni zan faɗa in ke kina jin tsoronsa. Ni zan faɗa. Ai mai gaskiya ba a jin tsoro. Ba za a yi wannan aure ba. Kuma ni ki ce ina neman sa. Ya zo ya same ni a gida. Ko shi ba za ki iya faɗa ba?
Gaskiya ba zan iya faɗa ba, in dai kun haɗu dai kya gaya mishi, ko kuma in ya zo gidan dai kya gaya mishi.
Gaskiya ce ba za ki iya faɗa ba, ki gaya masa cewa ina neman sa, ya san dalilin abin da yasa nake neman sa. Ko kuma zai ce da ke da ni muka kitsa zancen nan. A duniya fa na ji, jita jita nake ji, kuma na ga zahiri.
Baba, idan na buɗe baki ne magana a wannan bikin, duniyan ne za ta fito kuma to ta sake zagi na.
To in ta zage ki, zagin fitowa zai a jikin ki? Haka ne. Karfe nawa ke fita?
Duk lokacin kawai da ya tashi kawai yana fita abin shi.
To zan zo. Sammako zan bugo, in zo gani gashi. In ke kina jin tsoro, ni ba na jin tsoro. Haka kawai a cuci 'yar mutane. Yi aure ya saki, yi aure ya saki. Sai a ga kamar laifin matan ne, kuma laifinsa ne, munafiki annamimi.
Wallahi ba zan gaya mishi ba, haka nan kawai in jawo kaina zagi a hakan ma ya na gama, ballantana na kawo wannan magana. Ta je gidan, in ta je ta fito din an san dai ta shiga, ba zai yiwu ba.
Yawwa, a'a.
Au. Shi
To, daga ina haka baba?
Jiya na je gidanka ai.
Allah mai iko.
Ba a gaya maka ba?
Ba a gaya ba wallahi.
To na ji zancen auren wannan yarinya da Shazali.
Suwai ba.
Suwai ba.
Eh.
To kar a fara. Shazali ba mutumin arziki ba ne. Auri saki ne.
A a a a.
Matansa 44. Banda ma wanda ban sani ba.
Iya wanda kika sani auren sa 44. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ƙwarai da gaske. To ba za a yi ba.
A wannan ai kuma ai an gama.
In kuma baka yadda ba, to ka je ka yi tambaya ka ji.
Haba. Haba baba. Haba baba duduwa. Ire-iren ku tsofaffi irin ku ku gaya mana magana mu kiji, to wa za mu ji?
A to.
Kun ga jiya, kun ga yau, kun ga hekaran jiya, yanzu kuma kuna gani. Sannan ku yi magana makari ta maka haka, ai ba mu samu tarbiyya a gidanmu ba.
To ka gani.
Ai an gama.
Shi yasa na je gidan jiya na ce ta turo mun kai mu yi magana dalla dalla.
Wannan gaskiya ne.
Gaya maka to abin nan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ije in nemi wata.
A'a, kuma ai wannan ai ba za mu a fara ba.
A'a to.
Da dai an niyya, amma tun da kin faɗa haka, baba Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Kuma Allah ya ƙara ƙauna tsakaninmu da ku.
Amin.
Domin ƙauna ita take sa mutum ya zo ya gaya ma gaskiya. To ƙaunan nan mun gaje ta iyaye da kakanni.
To.
Eh.
Ba za a yi ba.
To mun gode, na gode baba.
Abin da kuka sani nasa gaba ɗaya.
An gama fa.
In ya kawo ku maida masa.
Za a mayar masa. Ko
In kuma kun ci wani ne, to ku tattara ku haɗa ku siyo ku mayar masa ku
ba siɗi ba saɗaɗa ba abin da muka taɓa a cikin kayan su. Yadda suka kawo suka zube ina na azuba na kunshe da bargo.
To shi ke.
Za mu warware ko su zo su ɗauki kayan su, zan gaya musu.
Ba mutumin arziki ba ne.
Ai ba za mu haɗa irin wannan ba. Auren kidaya? Yarinya auren ta ɗaya a fara jera ta alkace ta yi nabi har ta fito? Ba zai yiwu ba.
Ga ba shi da mutunci. Baya ganin darajar kowa. Kowa ganinsa yake daidai da kansa.
Amma ko an yi ta mai zubar da kuɗi. An yi asara.
Kana ji na ko?
Ina jin ki.
Na yi mantuwa.
Na'am.
Idan ya aure.
Eh.
Auren ya mutu.
Na'am.
Sai ya dawo ya ce abin da aka ci tun da kazancen da suke yi.
Eh.
Sai an biya shi. Ina mutunci a nan?
Sai an biya shi.
Sai an biya shi.
Ga mari ga tsinke jaka.
Sosai, to ai ya iya duka.
Kaga an ci uban yarinya.
An cuci uban yarinya.
Ba mai ba galan.
Babu.
Auren ya mutu kuma abin da aka karɓa an mayar. To in Allah da ba za a yi da mu ba.
Ƙwarai da Hatta da kuɗin zancen da izo sai an haɗa. Yana lissafe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mara mutunci.
Lalle kuwa, ai wannan ko tabar macaca ba ta ga mara mutunci.
Yo, ba gara ma tabar macaca ba?
Lalle kam hakika. To nagode, nagode Baba Dudu, Allah saka alheri.
Shazali Yarinya ba za a yi mata wannan ta ji a kirgan ba.
A auren kidaya.
Kwana ɗaya mace ta yi ya sake ta.
Ga wannan. A'a, ba komai.
Haba.
A'a, yoro ka kika yi ai ni niyya. A'a. Ai hal da za'ul lihisani illa lihisani.
Mana fa ba. Ko gora na siya.
Eh to ai abin da na hanga kenan.
To shi kenan. Kada in ji kada in gani.
An gama fa.
Auren nan a fasa shi.
Na gode.
Yawwa.
Alhamdulillah.
In ya bincika ma ya ji ya an ce ni ne. Ni ce. To izo isame ni.
Ya isa ma.
In masa wankin babban bargo A ƙaramin ƙoƙo.
isa ba. Takun mala'ika daban da na aljani.
A to sai an jima.
Na gode wa Dudu. Allah sa ka da alheri. Kaga zaman lafiya kenan. Sai ke so ka zo da makota lafiya. Yanzu da ba ma zaman lafiya da ta ga mun wannan sirrin. Allah saka miki da alheri. Allahu akbar. An samu tsawon rai malam. Ga ibada. Matan nan ina zaki lafila, daga ina kike lafila? Me kike yi sallah, daga me kika gama sallah? Kaga kyakkyawan ƙarshe kenan. Allahu akbar. Tsallaka hanya kai. Kai baka san girman manya ba ne? Haka yaro ne dan gidan Lado. Uwa ka dan tala.
Wa alaikumus salam.
Barka da fitowa.
Barka zuwa.
Barka, ina gajiya, lafiya lau. Madalla sanne.
Masha Allah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Gurin ka nazo.
To.
Magana auren yata.
Eh.
Ba kun kai kaya ba?
An kai.
Abin duk da kuka san kun kai, ku je ku karɓi kayan ku.
A'a a'a a'a.
Na dai gaya maka abin da kuka kai gidana da niyyar za ku aure yata, ku je ku ɗebi kayan ku, aure ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ehe, ba zai yiwu ba.
Yanzu tun ba a ɗaura ba har sun fara sa'in sa da tsakaninsu?
Ba haka ba ne, ni na fi son duk abin da za a yi, a yi gaskiya da gaskiya, gemu ibigi gemu, mu zama dattijai ba zar cizo ba.
Ikon Allah.
Duk abin da yaudara ko shagala ko wani abu na ha'inci ba ni a ciki. Ku zo ku karɓi kayan ku. Ehe.
Inna lillahi wa inna.
Yau tun kan tafiya ta nisa.
To, Allah ya sa haka shi yafi alheri.
Amin amin.
Allah ya sa haka shi yafi alheri.
Amin amin.
Sauka lafiya.
Ina jiran ku.
A'a yau kuma tun da aka yi haka.
Hannun da ya zo ya kawo ya zo ya ɗauka. Kaji na gaya maka. Ba ƙira ba abin da ya shiga wayi.
Inna lillahi wa inna
Yawwa. Ne za a shigantaka? Ƙarya ce a ce mai kora ya dakon marmara, wallahi ba zai iya ba. Kaji na gaya maka. Wani abu ko wani abu. Da arzikin da ake gado mun gaje shi, kaji na gaya maka. Shashanci wa kiran sallah a mota. Saboda haka dole ne mai hankali da hankali mu fuskanci abin da muka fuskanta. Hankalin mai amfani a gare mu. Wannan bawan Allah da ya kawo kaya gidan nan akan je auro Suwai ba, batun aure babu shi. Dalili, dukkan wani bincike Allah ya hana bincike, wala tajassasu wala ya tabba arkun ba'ara. Bincike a aure Allah ya ce halal ne. To na yi bincike iya bincike, na gano wannan yaro ba mijin Suwai ba ne, ba wani Suwai ba za ta aura ba ne, ba kuma irin nan muke so mu haɗa zuri'a da su ba ne. Don haka duk abin da ya san ya kawo nan gidan, ƴan uwansa sun kawo da niyyar zai auri Suwai ba, to a tattara shi guri ɗaya a mayan masa da kayansu, ko kuma in na ga wani daga cikin shaƙiƙensa a zo a karɓi kayan nan. Ba yaron arziki ba ne, ba shi da kunya, ba shi da mutunci, ba shi da adalci, ba mutumin arziki ba ne. Shauran wani bayani ba sai na tsaya na tona muku ba. Ni na fi son kowa ta tafi gidan miji domin ni ne ubanta. Amma tun da ka ga na turje na ce kar a yi, to abin da na hango ya fi zamanta a gidan ya fi zuwa can ɗin.
Haka ne mai gida.
Zamanta a gidan nan ya fi tafiya can inda ake hankula a kai. Saboda za a yi kitso da kwarkwata, kuma za a yi madalla madalla tar gudun da ba za ka tsira ba, kwanciya ta fi shi. Saboda haka ke kuma ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Suwai ba. Ki yi haƙuri, wallahi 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 rantsuwa uku kenan ne miki. Na fi son in ganki a ɗakin miji. Tunda kin yi auren nan, lokacin da kike auren nan ba ki gidan nan, kullum na samu labarin an je wajen ki an same ki kalau da mijinki, munna nake yi. Amma aure muƙaddari ne, aure Allah ne faɗa fa, aure sunna ne, rabuwa da shi farilla. Idan ina cutar da ke a raba, idan ke ki cutar da shi ya sake ki. To aka zo aka samu wannan farko. To menene? Allah ya baki wanda ya fi shi.
Amin ya Allah.
Ta sa mata.
To, Suwaiba, kin ga dai abin da mahaifinki ya zo da shi. Don haka mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara, Mu roƙi Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Allah kuma ya ka miki nagari. Duk shi a rayuwa na zaman duniya ba mamaki zaka iya so abu a rayuwanka idan ba alkhairi ba ne ba. Sai ka ga ya zama maka fitina. In kuma ka matsa sai Allah ya haɗa ka da shi ka je can kai ta fama da shi.
Wannan gaskiya ne.
Amma zaɓin Allah ya fi na komai.
Wannan gaskiya ne.
Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, ki yi haƙuri.
Za ki ji Suwaiba, muna so, kina so, ina so, ƙarshen ta sharri ne a gare mu. Kila muna ƙi, kina ƙi, shine mafi alkhairi. Wa a sai an taka da hushe an fa huwa khairul lakum. Wa a sai an tuhibbu shay'an fa huwa sharrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shine masanin abin da mu sani ba. Muna ƙin abu, muna ƙin abu, sai ga Allah ya haɗa ko shine mafi alkhairi gare mu. Muna so, muna so, sai Allah ya hana, sharri ne a gare mu. To mu ɗauki wannan ayar mai amfani da ita, mai imani da ita, mai tawassali da ita. Allah sa hakan shi ya fi alkhairin. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya zaba miki miji nagari wannan in an yi sai dai migirbi ya fitar da ke a ji a saki a kabarinki.
Haka ne baba, insha Allah abin da ka faɗa haka za a yi. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin da alfarma annabi Qur'ani. Amin amin. Allah miki albarka kin ji. Allah miki albarka. Ubangiji Allah ya musanya miki da alkhairi. Za ki samu miji nagari. Ku mutu tare, ku tashi tare. Ku shiga aljanna tare tunda aure aka yi na ƙauna na soyayya. Eh, Allah ya sa ki gama lafiya. Tunda kika fi magana ta, kin ga wannan kenan turba ba ta barin gida. Eh, ai nono ne irin na ramma. Nonon biyayya, mahaifiyarki tunda take ta bata bare ba Allah ya gafarta ramma. Ramma ne da wani magana.
Haba mai gida, ka daina wannan Mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya sa aljanna ce makoma.
Dole ne in kuka mana.
Miƙon wayan nan. Haka ba jiya na kawo maka wayan nan bata cika ba ka dawo min da ita. Wai me yasa kake ojoro ne?
Hajiya. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki riƙe girmanki da Allah ya baki. Sai ki gama lafiya. Me ya rage muku yanzu a duniya?
To.
Illa ku bi Allah. Abin da ya ragu wa ƴaƴayenku da jikokinku ku nuna musu hanya bin Allah da bin tsarin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ke ina gulma. Me ya kai ki shiga harka ta wai bana riƙe aure?
To kana riƙe auren ne ƙarya ne maka?
Na taɓa aureki?
Yo ni me zan da kai?
In ban da ƙazamin damu me ya kai furazani? Me za ki shiga hurɗata?
Na shiga saboda kai aure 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 44 kana saki. Ba ka da riƙon aure, dole ne ko in je in faɗa ma iyayen ƴaƴa ka daina mai musu da ƴaƴa zawarawa.
To yanzu dan Allah dan Annabi da kika je kika faɗa riban nawa kika ci?
Ko ban ci riba na samu lada.
Yanzu da zama kika yi a gida kika riƙe carbi kika yi walaha kika yi istighfari da hailala da salatin Annabi ya fiye miki wannan abin.
To aka ga maka bana yi?
Da kina yi wallahi ba za a same ki da irin wannan halin na gutsuri tsoma ba. Kwata kwata ba za a same ki.
Kai ka fita harkata.
Ke ma ke.
Ka fita harkata.
Ke ma ke.
Duk inda ka je neman aure in dai har na sani wallahi ba tsoron ka nake ji ba sai na je na faɗa na ce ba kwa riƙon aure.
Ni kuma wallahi ban taɓa barin ki ki zauna lafiya ba dan ba ruwana nan.
Ha?
Ba ruwana da girman ki tunda baki ga girman Allah ba ba zan girmama
Me za ka yi min? Me za ka yi min? Ni ba tsoron ka nake ji ba fa.
Ni tsoron ki nake ji?
Ni ba tsoron ka nake ji ba.
Ni tsoron ki nake ji?
Billahi lazi ka fitar ka harkata in ba haka ba in ban haɗa ka da jikoki na ba sun maka dakan sakwara Allah kina.
To ki haɗa ni da jikokin naki ma. Jikokin naki wasu mutanen arziki ne.
Mutanen arziki
A jikokin ki fa har da akwai mai shan taba.
Au. Shan taba?
Eh.
Shan taba?
Kwarai kuwa.
Ka aina ka gani?
Ya ban gani ba.
Ka rantse jikoki na.
Kuma za ki rantse da Allah a jikokin ki ba wanda ake zuwa a ɗauke ta da mota a mota a tafi da ita yawon gantali.
A'a.
A jikokin ki.
Allah ya kiyaye.
To ki rantse.
Allah ya kiyaye.
Ki rantse.
Na rantse da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai kin sake yin wankan musulunci.
Arni ya ce ni?
Ban sani ba.
Kai ɗan nan ka kiyayi kanka da bakin duniya.
Ke ma kin gabarin gaya miki ran nan sai da na mariyar babanmu.
A to Ni na fi ƙarfin mari.
Kiyaye ni.
Na fi ƙarfin mari ni da ka gani ɗin nan wallahi ka taɓa ni jikoki na zan sa su yi maka dakan sakwara. Wallahi ka rabu da ni na gaya maka ka fita daga harkata tun da wuri. Ka fita daga harkata. Ba ka da kunya ba ka ƙyale babba ba ba ka ƙyale yaro ba. To ka ci gaba da yi. Duniya ce ta ishe ka. Riga da wando. Mara kunya banza mara kunya wofi. Ina kili-kili da idanu. Ina kifta ido kamar na yarinyar kaza zai yi rashin kunya. To ni in ka min rashin kunya rama zan dan ba tsoron ka nake ji ba. Ai maka dokan tsiya kuma wallahi.
Sannu a hankali, a hankali kin ji? Sannu a hankali, a hankali. Yawwa.
Wai Safiya, ina Maryam ta shiga ne?
Ta ɗan fita ne mama.
Yanzu yarinyar nan duk abin da nake gaya mata ba za ta ji ba. Yanzu duba da yanayin da ake cikin nan, bigil a jima kaɗan sai ta fita, bigil a jima kaɗan in neme ta in rasa. Ga yamma ta yi ma, ko tunanin yamma ba za ta yi ba.
Mama ta ce ba za ta daɗe ba, ki haƙuri.
Ba za ta daɗe ba, da haka ta je ta tsokalo rigima da aka zo aka zane ma cikin gida ba. Ni wannan yarinya ban san yadda zan mata ba.
Eh, ni ma sai da na faɗa mata haka, na ce mata kar ta fita, ta ce min ai ba daɗewa za ta yi ba.
To yanzu nan Safiya ni ma bata ji magana ta ba, taki za ta ji. Allah ya shirya min ita, ni dai ba zan yi mata baki ba.
Sa takalmin.
Mu je ki kai ni ban ɗaki.
Sa a hankali.
Allah ya shirya min ita.
Amin. Sannu. Sannu.
Yawwa. Duk jikina ya nuna.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Allah ya baki lafiya.
Amin, Allah ya miki albarka.
Amin ya
Sa a gama da duniya lafiya.
Kai ne kake sallama da ni?
Eh, ni ne nake sallama da kai.
To lafiya?
A lafiya kalau. Abin da yasa kaga na zo gurinka.
Tam.
Shi dan adam ala kulli halin nuna masa gyara ake in yana kuskure.
Haka ne.
Kuma shi dan adam wani baya auren matar wani.
Ta.
Matan mutum kabarinsa. In dai Allah ya rubuta matarka ce za ta zo wajenka sai ta zo. In kuma ta zo ba, Allah ne bai nufi ba.
Ta.
Shawarar da zan baka, sai da zo ma na gane ka.
Haka ne.
Mahaifinka mutumin kirki ne.
Haka ne. Gaskiya ne, ka faɗa ka ƙara faɗa.
Amini na ne kuma. Kuma mun zaman lafiya da shi, Allah ya gafarta masa, Allah sa ina aljanna.
Amin.
Amma halayya da ka ɗauko ta aure aure da kake yi, ka aura ka saki, ka aura ka saki, mahaifinka bai ba.
Haka ne.
Gado na arziki an so a yi shi, na tsiya ne ba a so a yi shi.
Haka ne.
Amma gadon arziki in ka gaji mahaifinka za mu ce baya ta yi kyau.
Haka ne.
To do Allah ka daina. Shi yasa wannan auren sakin da kake, na ce ni ba zan haɗa aure da ƴata da kai ba.
Ta.
Na ce da Alhaji shi te zo ya karɓi kayan da aka kai gidana, ba zan aura maka ƴata ba.
To.
Kuma haramun ne in dai kana sani kake yin hakan, to za ka haɗu da fushin Ubangiji. Ka ji na gaya maka. Ka kiyaye irin wannan.
Na ce to kuma da kake mun magana gado na arziki da tsiya, gadarsa ake, ni tsiya na gada.
Tsiya ka gada.
Eh.
A bakin ka ji, amma ubanka mutumin kirki ne, mahaifinka.
Na fi son abin tsiya da na arziki.
Ko?
Kwarai kuwa. Ni ai shi ne ya tsiya ce ta karɓe ni.
To ni ko arziki na gada ga ubana daga kakana. Na haifa kuma yar arziki, kuma kai tunda dan tsiya ne, ni ba zan ɗauki dan yar arziki ba dan tsiya ba.
Ka je ka riƙe rayuwarka in riƙe tawa.
Au.
Ba za a auri yar taka ba. Yarka mecece ita? Yarka yar gwal ce? Ko kuma yarka tafi yar kowa? Dan ba a bani ba me? Ni barin gaya ma wani abu wanda baka san shi ba.
Na'am.
Wallahi tallahi da ka ganna nan a rayuwata ba abin da imin zafi da halin mutum.
Na'am.
Da kuma abin da yake yi.
Na'am.
Ba abin da imin zafi.
To.
Yawwa, saboda haka in mutum bai shiga rayuwata ba, ba abin da imin zafi da shi. Ya je ya karata harkarsa.
Alhamdulillah. An zo wajen. Dama na ɗauka da nema faɗa za ka ɗan karya ko in ce yattawa ma da ka ambata na baka, amma na ga kana nan akan bakanka.
Ina nan.
To saboda haka batun aure babu.
Ka daina nuna ni.
An nuna ka. Na nuna wata Ramadana ai ya fi ka daraja.
To.
Na ce na nuna ka, na nuna wata Ramadana ko.
Ka je Ka je ka nuna cidama.
Da hannun nan nawa?
Karewar ta ka je Ka je ka nuna tauraro.
Ka ga ma wannan? Ni kake nuna wa?
Na kai kanin babanmu ne.
Aminin ubanka ne.
Yadda baka ga girman Allah ka girmama shi ba, ba zan girmama ka ba.
Wa?
Kai din.
Ban ga girman Allah na girma.
Eh.
Na girmama wa?
Baka girmama Allah ba, ba zan girmama ka ba.
Ni kuwa ni na girmama Allah tunda na hangi cewa baraka ce a jikinka na zo ne maka nasiha.
To.
Kai ko da baka san girman Allah ba, baka san dokokin Allah ba, baka san dokokin Annabi ba, kake wannan kama kare din ka zama auren dandano.
To ai attaqwa hauna, tsoron Allah.
Ka zama auren dandano. Suno ta waina ta baka lashe.
Na dandana.
Auren ka wajen 44 fa, 44.
Ai abin da sai ne dubu kan na mutu.
Ka yi aure dubu baka Annabi salati dubu ba. Ka shiga uku.
A gaban ka nake.
Ai da abin da kake na sani. Auren nan bayan Allah ya ce amma kai mai kwaɗayi ne masa ne wasu lasa waru ba. Kai mata biyu ko uku ko huɗu. Kai yanzu na ce 40 ka ce sai ka yi dubu.
Insha Allah.
Yanzu dan adam ya aure dubu, yanzu in ka kalli wannan mutum a me za ka kalle shi?
Sai na yi.
Allah shaga Allah shirye ka.
Amin.
Baka halin mahaifinka ba.
Eh.
Mahaifinka dai irin ke zuwa masallaci.
To.
Wannan baka halin ubanka ba.
Kakka face mun, kakka shafa mun majina. Wanda ba kwa neman albarka kuna la'anta 'ya'yan mutane. Duk mai la'antar ɗan wani wallahi ɗansa ne la'ananne. Duk mai neman mu da sharri bijayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ta ƙare a kansa. Da na'ibi da liman da mamu kowa halinsa ya sallace shi. Me a ciki?
Ba abin da kuka iya sai sharri. Ku zo ba Ƙur'ani ba hadisi, ka zauna kai ta labarai. Ka zama ɗan jarida, ka zama ɗan YouTube, ka zama ɗan Facebook. In an magana ku ce "Ah, ustazu, ustazu, ustazu da YouTube."
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai, ga Indiya, da akwai Qatar, hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA, IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Haji Kam, daura da Kwastan Barrack.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijalu, ina rijalu, ba iya nisa'u ya tsaya.
Da cikin sauƙi.